Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka na Talata, 21 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447 bayan hijira, wadda hakan ya zo daidai da 10 ga watan 3, 2026, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wadda muke gabatarwa a wannan majalisi namu na karatuttuka da ke nan Tsohuwar Kasuwa a cikin garin Potiskum a jihar Mutuwar Najeriya. Kuma idan ba ku manta ba, muna cikin Suratu Zariyat. Ina tsammanin muna aya ta nawa ne? Shi ma malam da yake 46, shi ma malam da yake ba Musa abin ya buɗe ba. To muna aya ta 46, kuma mun samu bakuncin babanmu Bardan Fika, Barista Alhaji Bakura Baba. Muna masa maraba. Ni har na zo na zauna ma, wai an ce kula shi ne gani, sai za a fara sai ake ce min ai ya yi sammakon zuwa. To muna masa maraba, kuma za mu yi tsokaci a ƙarshen karatu. Da haka muna cikin Suratu Zariyat, sura ta 51, kuma muna kan aya ta 46. Akaramakallahu, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Was-sama'a banainaha bi aidin. Wannan mun riga mun yi tafsirin ta. Sama, Ubangiji Ta'ala ya ce mun gina ta bi aidin, da ƙarfin ƙudurarmu, wa inna la musi'un, kuma lallai mu masu yalwatawa ne a cikin halittar sama, wadda muka yi bayanin lafazin aidin masdari ne, abin da ake nufi da shi al'uwa, ƙarfi, ba jam'i ne na yadun ba. Jam'in yadun ana yin sa akan al'aidi, wanda shi yana wazanin af'al. Wannan kuma aidin wanda yake masdari ne bi ma'anar uwa, shi kuma yana wazanin fa'al. Wasama'a banainaha bi aidin wa inna lamusi'un. Wal arda farashnaha. Ubangiji Ta'ala ya ce ita kuma wannan ƙasar farashnaha, mun shimfiɗa ta, in ji Allah. Fa ni'mal mahidun, ma dalla da masu shimfiɗawa. Shine Allah Ta'ala ya ce ya sanya wannan ƙasar mihadan, ta zanto wato shimfiɗaɗɗiya, ta yadda kuma aka tabbatar da ita waje guda yadda ba ta raurawa da mutane, aka samar da ita a yanayi daidaitacce yadda ɗan adam zai riƙa taka ta ba tare da wata fargaba ba. Shine farashnaha fa ni'mal mahidun. Wa min kulli shay'in, kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce wa min kulli shay'in, dangane da kowane abu, khalaqna zawjayn, mun halicce shi ne nau'i biyu, la'allakum tadhakkarun, domin ku wa'azantu. Duk wani abu da ka sani, Allah Ta'ala ya yi shi ne wato nau'i biyu. Don haka babu wani abu da yake da fardiya sai Allah, shi ne kawai ɗaya ɗayan da bai da na biyu. Amma tsarin yadda Allah ya halicci halitta, to ya sanya zaujiya fi kulli shay. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim Wa mimma la ya'lamun. Saboda haka in ka ce sama, sai a ce mai ƙasa. Idan ka ce ƙarami, sai a ce mai, sai a ce babba. Sannan in ka ce sanyi, sai a ce mai, sai a ce zafi. Saboda haka duk wannan zaujiyar ta riga ta shiga cikin komai. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsara halitta, akan haka ya tafiyar da ita. Kowane abu zaka ga yana da me? Yana da ɗan uwa. In ka ce fari, sai a ce baƙi. Wato kowane abu yana da kishiya. Shi yasa hatta cells, wato khaliya kaharuba'iyya, hatta a cikin irin waɗannan ababen waɗanda suke can a cikin lungu, hatta a cikin zarrat, wannan zaujiyar sai da ta riga ta shiga, wato electric cells ɗin nan, hatta su zaujiyar nan yadda ta shiga ciki, negative da positive, sai in sun haɗu ne sannan sai a samu lantarki. Kenan zaujiya ba abin da bata shiga cikinsa ba. Shine wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Saboda haka ba wani abu, ba wani nau'i na halitta da zaujiya bata shiga cikinsa ba. Fardiya ta taƙaita ne ga Allah subhanahu wata'ala shi shi kadai. Shi yasa yi wa kansa kirari ya ce qul huwallahu ahad. Ahad ana nufin ɗaya ɗayan da bai da na biyu, to Allah ne kawai. Shine wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Allah ce.
ففروا إلى الله. إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر. إني لكم منه نذير مبين.
Fafirru ila Allah, maza ku gudu ku tafi wajen Allah, ku tsere ku tafi zuwa ga rahamar Allah. Kowa ya gudu ya tafi wajen Allah, shine fafirru ila Allah, ay ila da'atihi, ila ridwanihi, ila jannatihi, ila sawabihi. Da haka wanda ya tare masallaci, farra ila Allah. Mutumin da ya maza ya shiga itikafi, farra ila Allah. Mutumin da ya zo wajen tafsiri, farra ila Allah. Duk mutumin da ya tare ya tafi wajen wani aikin da'a, to ya gudu wajen Allah. Shi ne fafirru ila Allah. Fafirru ila Allah, ku gudu wajen Allah ta hanyar ɗayan abu biyu. Na farko, ayyukan da suke za su kusantar da ku zuwa gare shi, da kuma nesantar dukkan abin da zai ja muku fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne ma'anar fafirru ilallah, ku gudu zuwa ga Allah ta hanyar ƙauracewa saba masa da kuma kusantar ɗa'arsa. Inni lakum minhu nazirun mubin, lalle ni a gare ku mai gargaɗi ne minhu daga wajen Allah, kuma mubinu, wanda yake bayyanar da gargaɗinsa a fili. Wala taj'alu ma Allahi ilahan akhar, kuma kada ku sanya wani abun bauta tare da Allah, ku kaɗaita shi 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 kaɗai subhanahu wa ta'ala da bauta. Inni lakum minhu nazirun mubin, lallai ni a gare ku mai gargaɗi ne daga wajen Allah kuma mai bayyanar da gargaɗinsa a fili. Allah ya ce.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Halayensu gashi iri ɗaya, dukkaninsu sun yi tarayya wajen ƙaryatawa da manzannin da aka aiko musu. Kai ka ce wasici suka yi wa juna da hakan ɗin. Kai ka ce mutanen Annabi Nuhu wasiya suka yi wa a wato mutanen Annabi Hudu cewa su ƙaryata shi. Kai ka ce na Annabi Hudu wasiya suka yi wa na Annabi Salihu, Samudawa kenan. Kai ka ce su ma Samudawa wasiya suka yi wa mutanen Madiyana, mutanen Annabi Shu'aib. Shine Allah ya ce a tawasau bihi, saboda alkufru milla wahida. Shi yasa halayen suka zama ɗaya, ma'ana ɗabi'un kafirai duka iri ɗaya ne, na da da na yanzu. Kamar yadda Ɗabi'un muminai su ma iri ɗaya ne. Al-kufru millatun wahida, shi kafirci hanya ce guda ɗaya ne. Haka kuma ɗabi'un kafirai na da da na yanzu, kamar yadda ran nan na yi bayani, idan mutum ya kallon su daga nesa kamar abu ɗaya ne na tsoro, halayen kura, ga kwaɗayi ga tsoro, sun fi kowa tsokana, sun fi kowa karaya. To wannan sai ka ɗauka cewa da na yau ake magana, kaga da waɗancan ake magana. Saboda alkufur milla wahida shine Allah ke ce atawasau bihi, shin wasici suka yi majuna ne? Sai Allah ya ce bal lil idra, kenan an ture wancan zancen, ba wasiya suka yi majuna ba, bal hum qaumun tagun, kawai mutane ne 'yan shishigi masu ƙetare iyaka, masu wuce iyaka. Saboda haka duk waɗanda suke da ɗabi'ar saɓa wa Allah da karan tsaye wa dokokinsa da wuce iyaka, to dama haka za ka same su. Ma'ana tafarkin da suke kai ne ya zama iri guda, shi yasa halayen ma suka zanto iri guda. To shine balhum qaumun taghun, Allah ya ce.
فتول عنهم فما أنت بملوم.
Fatawalla anhum, Allah ta'ala ya ce ka ƙyale su, ka rabu da su. Fama anta bi malum, kai ba abun zargi ba ne, da ɗaya kai ba wani zargi a kanka, don kai ka riga ka sauke nauyin da yake kanka. Kai nauyin da yake kanka shine ka isan musu da saƙo. Tunda ka riga ka isan musu da saƙo, kai ka riga ka sauke nauyin da yake kanka. Da haka tunda ka sauke nauyin da yake kanka, ƙyale su, kau da kai ga barin su. Shine fatawalla anhum, ka ƙyale su su ta yin abin da suka ga dama. Fa ma anta bi malum, kai ka riga ka sauke nauyin da yake kanka, da haka kai babu wani zargi a kanka. Ba za a zarge ka kan abin da suke yi na kafirci ba, domin kai dama wa'azi aka ce kai. Fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar wa yu'azzibuhu Allahu al'azab al-akbar. Kai in ka riga kai wa'azi ka sauke naka, da haka sauran kuma na Allah ne, ka ƙyale su su ta yin abin da za su yi, ba za a ɗora maka laifin abin da suka yi ba. Inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum. Allah ya ce.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah ya ce wa zakir, kai wa'azi, ka tunatar. Wa inna zikra, lalle tunatarwa, tanfa'ul mu'minin, tana amfanar mumini. Mumini yana amfanuwa daga tunatarwa, zuciyarsa tana samun rayuwa a cikin tunatarwa, a cikin jin wa'azi, a cikin sauraron Alkur'ani. Wa ma khalaqtul jinna wal insa, Ubangiji ya ce ban halicci aljinna, aljanu ba, wal insa da mutane, illa liya'budun, illa liya'buduni, sai don su bauta mu, su kadaita ni da bauta, li wahiduni bil ibadati, sai don su kadaita ni da bauta. Wannan ita ce manufar samar da halittar aljanu da mutane. Shi yasa aljin ismul jinsi ne, al'ins ma ismul jinsi ne. Shi yasa aka ce illa liya'budun, aka kawo jami'i, ba ce liya'budan ba, dan a nuna maka cewa ashe abin da ya gabata ɗin nan kowanne ismul jinsi ne, wanda ismul jinsi kuma dama jam'i yake nuna. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wannan ita ce shine dalilin samar da halittar mutane da aljanu. Manufar samar da halittar mutum ya kadaita Allah da bauta, manufar samar da halittar aljani ya kadaita Allah da bauta. Shi yasa aka kawo lamu ta'lil, dalilin da yasa aka samar da halittar ta mutum da kuma aljanu. Da haka duk abin da mutum zai yi a wannan gidan na duniya, in dai ba abin da yake da alaka da bauta ba ne, to fa ba shi ne abin da aka halicce shi domin sa ba. Don haka ne ma Allah ya sifanta kafirai Da cewa wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am wan naru maswan lahum. Ya kira su da kamar dabbobi, domin dabba ita ce ba ta da wata manufa, amma kai ɗan adam kana da manufa. Manufar da ta sa aka samar da kai shine bauta. Duk wani abu da kake yi kana yin sa ne don ya taimake ka wajen wannan cimma wannan manufar da dan ita ne aka halicce ka. Da haka kana neman abinci, menene manufar neman abinci? Dan ka ƙoshi. To in ka ƙoshi ka yi me? Ka bauta wa Allah. Kenan ashe shi neman abincin ba wai kawai dan ka ci ka ji daɗi kamar yadda dabba take ci ta ƙoshi shi kenan daga nan ba wani abu ba. A'a, dan ka samu yadda za ka rayu, ka samu lafiya, ka samu ƙarfin jiki. To me za ka yi da shi? Dan ka bauta wa Allah. Saboda haka ashe kenan duk wani abu a wannan rayuwar kana yin sa ne don ya taimake ka wajen cimma waccan manufa. In ya zama kawai kai wato harkokin rayuwarka kake yi, ba wata manufa ta ibada a tattare da kai, to fa ka sauka daga layin da Allah ta'ala ya ɗora ka a kansa. Ka bar asalin manufar da aka samar da kai domin ta. Manufar da aka samar da kai domin ta shine bauta. A ƙarƙashin haka duk wani abu da ka shagala da shi ba wannan ba, to ka ɓata wa kanka lokaci, ka yi wasa da lokacinka kuma ka yaudari kanka. Shi yasa san ake mutum ya zanto wannan manufar ta bauta ya zanto yana hararo ta a cikin komai, ya zama duk wata harka da ka shiga dai a ƙarshe manufarka shine wannan harkar ta taimake ka dangane da bauta, bautar da dama domin ta ne aka samar da kai. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin. Ubangiji ya ce ba na nufin wani arziki daga wajensu. Shi Allah ba ya halicce ka ne don tara arziki ba, kuma baya buƙatar wani kuɗi daga wajenka. Shi yasa da Allah ya ga dama sai ya sa mana haraji, ya ce ga abin da kullum za mu na tara masa, ga abin da kullum, kamar yadda mai yau in kana da bawa dole akwai tara da kake ɗora masa, abin da kake son kullum ya riƙa zuwa yana aikatau yana kai maka. Allah bai ɗora mana wannan ba. Shine ma uridu minhum min rizq. Duk abin da ka tara na arziki naka ne. Allah ba zai ce ka zo a raba daidai ka bashi rabi, ko kuma ka zo a raba ka ɗau kashi ɗaya ka bashi kashi 9, ka ɗau kashi 10, 10% ka bashi 90%, duk babu wannan. In ka tara arziki naka ne, kai za ka yi da kake so da shi. Shi Allah ba wannan yake buƙata a wajenka ba. Shine ma uridu minhum min rizqi wa ma uridu an yut'imu. Kuma ba buƙatar ka bashi abinci yake ba, baya buƙatar mu ciyar da shi. Balma inna Allah, lalle shi Allah ɗin huwar razzaqu, duk arzikin a hannunsa yake, shine mai azurtawa, zul quwwati, kuma shine ma'abaucin ƙarfi, almatin, wanda yake mai ƙarfi, ma'abaucin ƙarfi mai ƙarfi, Allah kenan subhanahu wata'ala. Daga ya wadata subhanahu wata'ala daga bayinsa, shine alganiyu kuma shine alhamidu. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Shi Allah ta'ala shi alganiyu ne wanda yake da cikakkiyar wadata, wato ya wadata daga komai da kowa, kuma komai da kowa yana da buƙata a wajensa. Da haka shi Allah ta'ala ba abin da yake nema a wajenmu, abin da kawai yake buƙata mu bauta masa, domin dan wannan ne ya samar da mu, kuma wannan bautar ita take nuna kai ɗin bawan ne, Allah kuma Allah ne. Shine cikar ikon. Kawai abin da yake buƙata, kai bawa bawa ne, kai ba kowan komai ba ne, kawai an samar da kai ne don ka girmama Allah, domin ya isa da haka subhanahu wa ta'ala. Shine wa ma uridu an yut'imu inna Allah huwa ar-razzaqu zul quwwati matin. Allah ya ce
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Allah ya ce fa inna lillazina zalamu, lallai tabbacacce ne, lillazina zalamu, ga waɗanda suka yi zalunci, shirka kenan, inna shirka la zulmun azim. Zanuban, suna da kaso na zunubi, suna da kaso na azaba, misla zanubi ashabihim, kwatankwacin zunubin kaso na azaba da za a yi ma 'Yan uwansu kafirai da suka shuɗe gabaninsu. Fala yasta'jilun, da haka me suke ci na baka na zuba, su daina wani gaggawa cewa da suke ajillana qittana qabla yawmil hisab, in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama, wa yasta'jilunaka bil azab fa inna jahannama lamuhitatun bil kafirin, yasta'jilunaka bil azab walaula ajalun musamman laja. Duk wannan cewa a zo da azabar inda gaske ne ayi kaza, me suke ci na baka na zuba, su daina gaggawa ne. Fala yasta'jilun, lokaci ne in ya zo ba sai sun nema ba. Allah ta'ala ya ce fawailun, bone ya tabbata, fawailun lillazina kafaru, narkon azaba, bone da takaici da wulakanci ya tabbata ga waɗanda suka kafirce. Min bi ma'ana fi, li'anna hurufal jarri yatanawabu ba'daha ba'dan, dan haka min a nan ma'anar tafi. Wato fawailun lillazina kafaru, bone ya tabbata ga waɗanda suka kafirce, min ai fi yawmihim allazi yu'adun, a ranan nan da ake musu alƙawarin zuwanta, in wannan ranar ta zo, ita ce alkiyama kenan, lalle azaba ta tabbata a gare su. Wannan shine ƙarshen a sura ta 51, Suratu Zariyat. Kai tsaye kuma za mu tafi zuwa Suratu Dur, sura ta 52 a jerin surorin Alkur'ani mai girma in mutum ya ɗauko lissafi daga sama. Tana da ayoyi guda 49. Kuma Suratu Dur sura ce makkiya, kun riga kun san kuma surorin Makka. Kuma ulama wa addil ayi, malaman ƙididdigar ayoyi, sun yi ittifaki akan ƙididdigar ayoyinta cewa 49 ne. Saboda haka a topic ɗin da take magana a kai, kun san topics na surorin Makka: tabbatar da cewa alkiyama gaskiya ne, kira zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, tabbatar da cewa aljanna gaskiya ne, wuta gaskiya ne, an tanadi aljanna ga muminai, an tanadi wuta ga shaƙiyai waɗanda suka fanɗare. Saboda haka ka dage ka zama daga cikin muminai, kuma ka kiyayi kasancewa daga cikin shaƙiyai kafirai. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu ma'anoninta da kuma ba mu albarkarta. Akarmakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور. إن عذاب ربك لواقع، ما له من دافع.
Allah ta'ala ya ce bayan bismillahir rahmanir rahim, wa tur. Allah ya ce ina rantsuwa da at-tur, wato ina rantsuwa da dutsen nan wadda ake ce masa at-tur, wanda Larabawa sun fi saninsa da Jabalu Musa, dutsen Musa, wanda wato wannan dutsen wadda yake Saina, da Allah ya ce wa ɗuri sinin a cikin Suratu Tin. Allah ya yi rantsuwa da shi har sau biyu. A nan an rantse da shi a farkon Suratu Ɗur, kuma gashi har ma an sanya wa sura guda sunansa. Sannan a can a Suratu Tin ma Allah ya yi rantsuwa da shi, wanda shi ne aka fi saninsa da Turanci da Sinai Mountain. Sinai Mountain yana nan dai a cikin Sinai, wanda Sinai kuma tsibirin Sinai yana nan a cikin ƙasar Egypt a yau. Wannan dutsen shine dutsen da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana da Annabi Musa a ƙarƙashinsa. Wannan dutsen Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da shi saboda girman sha'aninsa, domin ko ba komai Ubangiji ya yi tajalli a wajen. Saboda haka wannan yake nuna girmansa. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. To saboda haka wannan yake nuna girman sha'anin dutsen.
Haka Allah ya rantse da shi, wa tur, ina rantsuwa da dutsen Dur, wa kitabin mastur, ina kuma rantsuwa da littafi rubutacce, shine Alkur'ani. Ubangiji ta'ala ya rantse da wannan Alkur'anin kamar yadda muka gabatar a baya, yadda al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah yake faɗi a cikin Aqsamul Qur'an cewa rantsuwa da abu, Allah ya rantse da abu, to yana nuna girman sha'anin wannan abu. Shi yasa mu bayi ba a yadda mu rantse da kowa ba sai Allah. Amma shi Allah lahu an yuqsima min khalqihi ma sha, yana da damar ya rantse da abin da yake so cikin halittunsa subhanahu wata'ala. Kuma yana rantsuwa da abu ne don ya ɗaga ajin abin, ya nuna girmansa. Da haka Allah ya rantse da Attur don ya nuna girman sha'anin wannan dutse, sannan ya rantse da Alƙur'ani, wa kitabin mastur, da littafi rubutacce, shine Alƙur'ani. Rubutacce ne a Lauhul Mahfuz, rubutacce ne a Lauhul Mahfuz, sannan kuma rubutacce ne a hannun mala'iku, mala'ikun da suke zuwa da wahayi. Dama yana rubuce fi suhufin mukarramatin marfu'atin mutahharatin bi aidi safaratin, yana hannun mala'iku, a rubuce suke zuwa da shi. Saboda haka Allah ta'ala ya ce fi raqqin, yana cikin fatu da aka rubuta shi, manshurin, wanda ake buɗewa a karanta shi Alƙur'ani kenan. Fi raqqin, yana cikin wato ababen rubutu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama umarni yake da a rubuta Alƙur'ani. Shi yasa ma akwai kuttabul wahayi, wanda al-Imam Ibn al-Qayyim cikin Zadul Ma'ad fi Hadai Khairul Ibad ya kawo adadin su, kuttabul wahayi, sakatarorin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda adadin su yana da yawa ƙwarai da gaske, ya haura 20 adadin sakatarorin manzon Allah. In ba wannan akwai wannan, in ba wannan akwai wannan, waɗanda su ne suke rubuta masa Alƙur'ani. Da shi manzo Allah baya rubutu. Wa ma kunta tatlu min qabli min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idhan lartaba al-mubtilun. Saboda haka yana da sakatarori waɗanda suke rubuta mar Alƙur'ani. Har ma kamar yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari, lokacin duk da aka saukar da wani abu na Alƙur'ani, tunda in ka duba tsarin Alƙur'ani zaka ga an faro wannan surar ba a gama ba, an kuma buɗe wannan surar, ita ma tana sauka ba a gama ba, an buɗe wannan surar. To lokacin da wahayi ya sauka, bayan su waɗannan sakatarorin sun rubuta, maza Allah shi yake umartar su, waɗannan ayoyin ku rubuta su a cikin surar nan da ake maganar kaza da kaza. Sai su je sai su rubuta. Waɗannan ayoyin kuma ku rubuta su a cikin surar da ake maganar kaza da kaza. Ta hanyar haka aka samu surori na Alƙur'ani. Shi yasa ma wato Ƙur'anin ya nuna cewa a rubuce yake, dan Allah ya ce fi raqqin manshur. To raq kuma wato shine duk abin da ake rubutu a kansa. Ababen da ake rubutu a kansu kuma suna da yawa, musamman a wancan lokacin. Akan yi a jikin fatu, a je mai fata sai a rubutu, a mai da ita takardar rubutu. Sannan kuma akan yi a jikin fallan dutse, irin su mulmulallun duwatsun nan farare, ana yi a jikinsu. Sannan akan yi a jikin abin nan ɗin dabino, a cikin singalalin nan na dabino akan yi a jikinsa. Duk waɗannan ababe ne da ake rubutu a kansu. To wannan duka lafazin rak yana gaskatuwa a kai. Fi rak, yana rubuce a cikin ababen rubutu, manshur, wanda ake buɗewa a karanta, shine fi rakkin manshur. Sannan wal baitil ma'mur, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce a ina rantsuwa da albaitil ma'mur. Baitul ma'mur matsayinsa a sama daidai yake da matsayin Ka'aba a ƙasa. Yadda Ka'aba take a nan a ƙasa, haka shi kuma Baitul Ma'mur yake a sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda yake cikin Bukhari da Muslim, a kissar Isra'i da Mi'raji, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce lokacin da aka yi sama da shi, bayan ya bar Baitul Maqdis kenan, ya je Baitul Maqdis a Buraq, wata nau'i ne na dabba wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ita ce Allah ya bashi ya hauta daga Makka zuwa Baitul Maqdis. To daga Baitul Maqdis kuma ya ce sai aka yi sama da shi. Wannan sama da shi da aka yi kuma, wannan da ƙudura ce ilahiyya. Annan Allah shi ya san yaya aka yi sama da shi. To a cikin kissar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce lokacin da ya je sama, ya ce sai ya je Baitul Ma'mur. Da ya je Baitul Ma'mur a sama, sai ya tarar da Annabi Ibrahim alaihi salam yana zaune ya jingina da Baitul Ma'mur, ya jingina da fila daga filolin Baitul Ma'mur. Sannan sai manzo Allah ya yi bayanin, to menene Baitul Ma'mur? Baitul Ma'mur alƙibla ce ta mala'iku a sama, wadda kullum sai mala'ika 70,000 sun zo sun shiga, sun yi ibada, sun bauta ma Allah, kuma in suka fita ba za su ƙara dawowa ba, wasu ne daban kuma za su zo su. Tun da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samar da halittar sammai da ƙasai, haka Baitul Ma'mur yake. Kullum sai mala'iku 70,000 sun shiga, in suka fita kuma shikenan, sun fita kenan har abada, gobe wasu ne za su zo. Don ka gane cewa wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Saboda haka idan ma wai wani ya yi taurin kai ya ce ba zai bauta wa Allah a nan ba, bai ragi kowa ba, kansa ya raga. Idan Ubangiji subhanahu wata'ala amfana yake da bauta, to yana da masu bauta masa. Balle ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Saboda haka ashe kenan duk wanda yayi bautar kansa, kansa yayi wa, domin amfanin hakan gare shi yake dawowa. To kaga wannan yana nuna girman sha'anin Baitul Ma'mur, wata jami'a ce a sama, wata ka'aba ce a sama ta mala'iku. Shi yasa ma Allah ya kira shi albaitu, wato albaiti al-ma'mur, albaiti ɗaki, al-ma'mur abin rayawa, wadda mala'iku suke raya shi. Kullum sai 70,000 sun shiga, kuma in suka fita har abada ba za su dawo ba, gobe wasu ne daban za su zo su. Shine wal baitil ma'mur was saqfil marfu. Ubangiji ya ce ina rantsuwa da as-saqf, rufi, al-marfu, maɗaukaki, ita ce wannan sama, domin wannan saman kamar rufi take ga wannan ƙasar. Was sama'i zatir raja wal ardi zati sada. Wannan saman kamar rufi take ga wannan ƙasar da muke cikinta. Shine Allah ya yi rantsuwa da ita sama, wanda Allah ta'ala ya yi ta rantsuwa da ita wurare daban-daban a cikin Alkur'ani, kuma ya yi ta sifanta ta da abubuwa daban-daban. Da haka Allah ya ce wasaqfil marfu, da rufi wanda yake maɗaukaki. Wal bahril masjur. Allah ta'ala ya ce kuma ina rantsuwa da al bahril masjur, kogi ko teku, al masjur wanda yake kamawa da wuta. Al bahril masjur, teku wanda yake kamawa da wuta. Shi yasa salaf, magabata, yadda suka fassara wannan ayar, fassara biyu suka yi mata. Suka ce albaharil masjur da Allah ya rantsuwa da shi, to wannan shine abin da Allah ya ce wa izal biharu sujjirat, yaushe teku zai kama da wuta in alkiyama ta zo. Waɗannan tekun za su zanto wato kamar an cinna musu wuta, ta yanda wannan wutar za ta cinye su sai su ƙone. Saboda haka sai su zama ƙasa, sai su koma rairayi. Wannan haka magabata galibinsu suka fassara wannan aya. Shine ma'anar wal baharil masjur, yaushe ne zai kama da wuta in alkiyama ta zo. Wasu kuma suka ce masjur din ana nufin mamlu, ina rantsuwa da kogi wanda yake cikakke, almumtali ma'an, wanda yake makare, yake cike da ruwa. To kaga wannan kuma ai ɗabi'a duk wani teku ne a cike yake da ruwa. To haka wannan ɗayan fassarar guda biyu shine duk littattafa da magabata. Amma a yau a kimiyya ta ilimi, kimiyya ta ilimi a yau, sai Allah ta'ala ya bayyana albaharul masjur. Sai Allah ya bayyana albaharul masjur. Shi yasa zaka ga malaman science, Quranic science, wanda suke masana wato A fasaha ce ko kimiyyar zamani, sannan kuma masana Alƙur'ani ne. Yanzu in suka zo za su yi bayanin wannan ayar, ya sha bamban da abin da magabata suke cewa. Shi yasa ma sai a nuna maka Albaharul Masjur din gashi a fili. Shi yasa yanzu idan inda zaka shiga wato Google ka sa Albaharul Masjur, to sai a nuna maka sample ɗinsa, ta yadda manya-manyan tekuna an sanya barakin a cikinsu waɗanda sinadari ne wanda yake kamawa da wuta. Lokacin da tekun ya yi toroko, irin torokon nan wanda teku yake yi, waɗannan barakin ɗin wanda dama sinadarai ne na wuta, in suka haɗu da juna sai ka zo wata irin wuta tana kunnuwa, tana kamawa, tiririnta yana fita daga saman teku. Kuma wannan duk manya-manyan teku bincike ya tabbatar da haka a tare da su, musamman kuma Red Sea, Red Sea, Albaharul Ahmar, babu inda ya tattara wannan kamarsa. Shi yasa ma da shi ake misali da yawa ma, sai su ce Albaharul Masjur shine Albaharul Ahmar, Red Sea kenan, shine Albaharul Masjur, domin shine yake yawan wannan torokon wanda ake ganin wuta tana kamawa. Kenan ashe kaga kamar yadda muka sha faɗi, da yawa daga ma'anonin Alƙur'ani yau da gobe ne take bayyana su. Sai kaga yadda magabata suka fahimce su daban, sannan kuma a yau sai wani bincike na zamani sai ya zo ya bayyana ga yadda hakikanin abin yake. Tabbas idan alkiyama ta zo, tekuna gaba ɗaya za su kama da wuta, yadda wannan ruwan zai tafi, wannan ruwan zai ƙone, zai bushe. To amma kafin alkiyamar wannan wutar tana nan tabbatacciya ce a cikin teku, shine wal bahril masjur. Shi yasa ma da yawa daga manya-manyan malamai suka yi tattaki saboda dai wai bin kwakwaf, irin su Zandani, irin su Zugululun Najjar, musamman suke zuwa inda ga tekun, ga yadda wutar yake toro ko yadda wutar take kamawa, su gane wa idansu, dan a zo a yi wa mutane bayanin Alkur'ani. Domin wannan hanya ce Turawa babu abin da yake sa su suke karɓar musulunci kamar wannan, wato a nuna musu wata hakika ta ilimi. Malaman science su je su yi bincike tukuru, su gama shan wahala, a kwashe shekaru, kamar yadda muka yi bayani jiya ne nake tsammani ko shekaran jiya. Sai an gama bincike, an yi research, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ana hura hanci, ana ganin an gano wata hakika ko an zaƙulo wani ilimi ko an gano, an je an yi bincike, sai a ce to wannan ai shekara 1400 da suka wuce Ƙur'ani ya riga ya yi magana akan wannan. Sai an gama shan wahala an samo wannan tiyorin, an zo ana hura hanci cewa an gano kaza kaza ne, sai a ce ai Ƙur'ani tuni ya bi ta kan wannan, Qur'ani tuni ya bi ta kan wannan. Hatta wannan zaujiyar da muka yi magana, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, da za ka ga binciken malaman science akai cewa sun gano zaujiya fi kulli shay, haka yake ilimin science, zaujiya fi kulli shay, kowane abu haka aka halicce shi nau'i biyu. To wannan suna hura hanci aka ce wannan ai tuni Qur'ani ya gama da shi, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. To babu abin da yake gamsar da Turawa masu irin wannan binciken su sallama su musulunta kamar wannan binciken da suka yi a baya baya game da sama, cewa in kana yin sama zaka tabbatar da wa inna la musi'un, yadda ka san balan-balan budewa take. Ka duba wannan shekara 1400 wannan tiyorin Qur'ani ya bi ta kansa, was sama'a banainaha bi aidin wa inna la musi'un. To su babu abin da yake sa su karɓi musulunci, ba abin da ake gamsar da su yake sa su su miƙa wuya kamar wannan haƙiƙa ta ilimin da suka gama shan wahala, suka gama bincike. Yanzu kamar airlines ɗin nan, mun yi wannan bayani a wasu ma'i zatil hubuk, airlines, hanyoyi alhududul jawiyya, hanyoyi da suke cikin sama wanda jirage da su suke amfani. Kamar yadda nace, duk jiragen da suka ci gaba, in ka hau kana zaune a matulut ta'ira, kana zaune akan kujerarka, gaban ka zaka ga system, ga computer. A computer nan zaka na ganin su wa'annan huɗu din ga su nan a gaban ka. Kuna tafiya ne yanzu akan khat kaza, kuna tafiya ne yanzu akan khat kaza. Qur'ani shekara 1400 yayi bayani akan wannan, ya ce was-sama'i zatil hubuk. Kamar yadda na gaya muku, sai a wato a karni na 20 a farkonsa 1915 wani bature da shi da tawagarsa 'yan ƙasar Birtaniya, 'yan ƙasar Ingila, suka yi wannan bincike, suka gano al-khutut al-jawiyya, suna hura hanci. Aka ce wannan Qur'ani ya daɗe da bi ta kansa. Qur'ani ya ce was sama'i zatil hubuk. To wayannan hakayik din na Qur'ani kullum bayyana suke. To ba abin da yake sa Turawa su sallama, su tabbata, su buɗe su ga eh Qur'anin ne, su je su duba translation su ga haka ne, su ce to wannan lalle littafin ba ra'ayi ba ne, kuma wanda ya zo da littafin nan ba a taɓa saninsa da tarihin karatu ko rubutu ba. Ma kunta tatlu min qablihi min kitab wala takhutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun. A tarihi bai taɓa barin yankinsa ba, amma ya zo da irin wannan haƙiƙar wanda har yau ilimi ya kasa ƙure ta. Shi yasa har yau ba wata haƙiƙa da Ƙur'ani ya zo da ita ko tamfiri wanda bature ya gano a ƙarshe-ƙarshen nan, ya gane kowa da nasa, kowa da nasa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani a cikin suratul Kiyama, ya ce a yi hasabul insanu allan najma izamahu bala kadirina ala an nusawwiya banana. Banana shine thumbprint. Shekara 1400 Qur'ani ya gama da wannan. To ba wata hakika ta ilimi da zaka samu Qur'ani, ba wani theory da wani mai research ko mai bincike zai yi wanda Qur'ani bai sa dan ba ba. To wannan yana matuƙar wato ratsa, yana matuƙar kama hankalin Turawa. Domin shi bature yana da sallamawa. Allah ta'ala ya masa ɗabi'a ta ba da gari idan ya tabbatar da gaskiyar abin da aka tabbatar masa. To wannan kuma shi baya wata wata, musulunta yake. Amma kafin ya tabbatar kuma ba zai ba da gari haka kawai ba, sai ya tabbata haka lamarin yake, ya dace da abin da ya bincika kwabo da kwabo, to sai ya ba da gari. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya tabbatar da wannan hakika cewa wato akwai teku wanda suke masu kamawa da wuta, wanda kuma suna nan. Wannan zahirar ko wannan hakikar da Qur'ani ya tabbatar da ita wato ta bayyana a yau, shine wal bahril masjur. Wannan ita ce rantsuwa ta biyar. Allah ta'ala ya yi rantsuwa guda biyar: wa tur, wa kitabin mastur, fi raqqin manshur, wal baitil ma'mur, was saqfil marfu', wal bahril masjur. To ina jawabin rantsuwa? Duk inda ka ji an yi rantsuwa, dama wani abu ake so a tabbatar. Ke yasa in an samu kasam sai an samu jawabin kasam. Kai ne yanzu ka ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kowa zai haka yana jira me kake so ka tabbatar ko menene a bayan wannan rantsuwar da kake yi. To ina jawabin rantsuwar? Shine inna azaba rabbika lawaqi. Lallai azaban nan ta Ubangijinka, wutan nan da Allah ya ce zai sa kafirai, lawaqi'un, wallahi ba makawa sai hakan ya faru, sai hakan ya kasance, ba shafa labari shuni ba ne. Malahu min dafi, ba wani wanda ya isa ya tunkuɗe wannan azabar, ba wani wanda ya isa ya hana faruwar wannan azabar. Shine inna azaba rabbika lawaqi'un ma lahu min dafi, ba wani wanda ya isa ya tunkuɗe haka ko ya hana faruwar haka. Allah ya ce:
يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا فويل يومئذ للمكذبين.
To yaushe ne wannan azabar za ta auku? Yaushe ne za ta kasance? Shine yawma tamuru sama'u maura, ranar da za ka ga wannan saman tana juyawa juyawa, domin naɗe ta za a yi a ƙarshe, kamar yadda Allah ya ce yawma natwi sama ka tayyi sijilli lil kutub kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Wa tasiru aljibalu sayra, zaka ga duwatsu suna gudu, suna sheƙewa sheƙewa, suna ɗaiɗaicewa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wataral jibala tahsabuha jamida wa hiya tamurru marra sahab sun'a Allahi allazi atqana kulla shay. Saboda haka waɗannan duwatsu duk diddigewa za su yi. Shine yawma tamuru sama'u mauran wa tasiru aljibalu sayran wa wailun yawma izin lil mukazzibin. Duniyar nan haka wannan samar za ta kyakkece, idan sama'un shaqqat kenan.
Sannan kuma duwatsun nan gaba ɗayansu su rididdige, su zama ƙura, su sheƙe, a mai da wannan duniyar ta koma lebur, ta yadda wanda yake tsaye a nan zai hango wanda yake Makka, wanda yake nan zai hango wanda yake ko ina. Duniyar ta zama lebur, haka Allah zai mai da ita. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa wailun, bone ko azaba ta tabbata a wannan rana, fa wailun yawma izin, azaba a wannan rana ta tabbata lil mukazzibina, ga waɗanda suke karyatawa da Allah. Allah ya ce:
الذين هم في خوض يلعبون.
Allazina hum fi khawdin yal'abun, waɗanda suke almukazzibin ɗin nan, masu karyatawa da Allah, su ne waɗanda hum fi khawdin, a cikin kutsansu, a cikin kutsansu na karyatawa da ayoyin Allah, karyatawa da manzannin Allah, yal'abuna, suke wargi, suke abin da suka ga dama, suke shishigi, suna kutse wajen karyata Alkur'ani, wajen karyata manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka azaba ta tabbata gare su a wannan rana. Allah ya ce:
يوم يدعون إلى نار جهنم دعا. هذه النار التي كنتم بها تكذبون. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم. إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Allah ta'ala ya ce yawma yud'una ila nari jahannama da'a, ranar da za a tankaɗa su, su mujriman, su masu karyatawa da ayoyin na Allah, su allazina hum fi khawdin yal'abun, da waɗanda suke kutse cikin ayoyin Allah, suna ƙaryata su, suna wargi cikin addinin Allah. Allah ta'ala ya ce ranar da yud'una, za a tankaɗa su, a ingiza su, ila nari jahannama, zuwa wutar jahannama, da'an, tunkuɗawa, wato shine addaf'u bi shidda, shine ma'anar wato yawma yud'una, za a tankaɗa ƙeyarsu ta baya. Shi yasa ma da ka ji kalmar ma dama ta dullu ala shidda, yud'una, kai kanka sai ka sha wahala kafin ka furta ta. Yawma yud'una ila nari jahannama da'a, ce hadhihi naru allati kuntum biha tukazzibun, wannan ita ce wutar da kuka kasance a duniya kuna ƙaryatawa da ita. A fasihirun haza, wannan ma sihirin ne? Am antum la tubsirun, ko ku ne ba ku gani? Wannan ma rufa'idan ne da a duniya an karanta muku Qur'ani kuke cewa sihiri ne, menene, renin wayo ne, rufa'ida ne. Shin wannan ma sihirin ne ko rufa'idan ne? Am antum la tubsirun, ko ku ne ba ku gani? Islauha, ku shige ta. Allah ta'ala ya ce islauha, ku shige ta, fasbiru, ku yi haƙuri, aw la tasbiru, ko kar ku yi haƙuri, inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun. Duk ɗaya ne, da haƙurin da rashin haƙurin duk ɗaya ne. Shi haƙurin ba zai sa a raga ma ba, in ka daure ka dake ɗin kuma ba za ka iya ba. Saboda haka su da kansu wato in suka sha azabar, suka sha azabar, da sawa'un alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis, ba dai makawa. Saboda haka islauha fasbiru aw la tasbiru inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun. Saboda haka wannan shine bala'in da 'yan wuta za su samu kansu, za su samu kansu a ciki, irin yanayi ko hali da za su samu kansu a ciki wato a ranar tashin alkiyama. To an nuna lokaci yayi, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Tunda mun gama da abin da ya shafi alwa'id, sai mu tsaya a nan ko yanzu kuma za a shiga batun alwa'adu ne, za a shiga kuma bayanin 'yan aljanna da romo ko lagwada da suke ciki. To lokaci kuma ba zai isa ba, saboda haka za mu tsaya a nan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu abin da muka saurara, ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Kuma kamar da na faɗi a farkon karatu, mun samu ziyara ta Bardan Fika, babanmu Alhaji Bakura Baba, Wanda ya ziyarce mu a wannan majalisin kal'ada, kamar da dama an saba a al'ada, duk shekara yana kawo mana irin wannan ziyara, kuma yakan ƙoƙarin kaiwa waɗannan ziyarori majalisai daban-daban. Allah ya saka masa da alheri. Kuma muna jin daɗin manya suna kawo mana irin wannan ziyara, domin kaiwa ziyara majalisai, majalisu zikir, majalisai na zikiri irin waɗannan girmama Alƙur'ani ne. Ba wai girmama shi mai karatun ba ne ko masu karatun ba ne, a'a, girmama littafin da ake karantawa ne. Shi yasa al'adar manya ta riga ta gudana da haka, kaiwa irin waɗannan ziyarori. Kuma yana cikin abin da wato yake ci mun tuwo a kwarya mu a nan, akwai ƙarancin irin wannan ziyarar. Ni a sani na ma ban san wani babban mutum a mai matakinsa wanda yake ƙoƙarin irin wannan ziyarar ba. Mu a nan gaskiya ba a cika yi ba. Kuma dole muna amfani da irin wannan damar wajen a kiran manya da su sani cewa kaiwa irin waɗannan ziyarorin girmama Alkur'ani ne. Zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa inna min taqwal qulub. Zalika wa man yu'azzim hurumatillah fa huwa khairul lahu inda rabbi. Girmama littafin Allah ne. Kuma ba yadda za a yi a kai ziyarar a zauna da mutum a yi karatun bai ji daɗi ba shi ma a zuciyarsa, bai amfanu ba a cikin zuciyarsa. Kaga bayan an girmama littafin Allah kuma akwai karuwa. To amma mu a nan wannan yayi karanci. In kana kallon yadda abubuwa suke gudana a waɗansu wurare kamar irin su a nan kusa da mu ma Gombe, zaka ga akwai abin sha'awa yadda zaka ga jagorori manya a gari, shugabanni sukan amfani da kwanakin Ramadan wajen kaiwa ziyara majalisai na karatu. Wanda yake bibiyar abin da ke faruwa ko wainar da ake toyawa a midiya zai ta ganin haka, zai ga cewa za ka ga yau an kai ziyara nan, an kai ziyara nan. A manya ta fuskar masarauta za ka ga suna yi haka, kuma manya na siyasa za ka ga suna yi, manya ta fuskar kuɗi za ka ga duk ana yi, masu kuɗi suna yi, 'yan siyasa suna yi, wato sarakai su ma suna yi, jami'an tsaro su ma suna yi. Amma mu nan gaskiya wannan, mu dai a nan jihar ko shakka babu wannan wato abin takaici ne yadda wannan baya gudana. Balle kuma in ka je Kano, nan ne kan dama a uwa uba irin waɗannan ziyarorin. Da haka dole mu yi amfani da irin wannan fursa, kuma wannan sako ne fa muke isarwa. Da haka 'yan midiya da kowa ku ɗau wannan saƙon ku yaɗa shi. Shi yasa shi ne ɗaya ɗayan wanda muka san yana wannan ƙoƙarin. To kuma an ce yabon gwani ya zama dole. Dole ya irin wannan mu masa jinjina. Kuma kamar yadda na ce, ita wannan ka kwankwaɗi nazari, ka sha nazari, ka ƙoshi, saboda haka ka fi jin shauƙi. Shi yasa ma sai a zo kawai sai an ma tunatar da kai a ina aka tsaya da sauransu, saboda ba nazarin kake ba, kana kawai ji kake yanzu rakawa ake yi. Su ma masu sauraron fiye da rabi wasu sun tafi itikafi, musamman dama aka ce kuma an cinye 10 da biyu, an shiga 10 na ɗaukin sallah, to ai magana ta kare. Shi yasa ma galibi yanzu tafsirai a birane ai duk an kukulle su, wasu ma a 15 ake kulle su, wasu a 20 ake kulle su, saboda an riga an cinye kasuwar tafsiri. Duk wanda yanzu ya zo majalisin tafsiri siɗi ya samu. Ku kwatanta shauƙin tafsiri a goman farko, ai malam, ai a nan ake abu. Idan tumbuɗin ilimi ne duk a nan ake yi. Da an zo ƙarshe kawai rakawa ake yi, ana abin kamar za a yi. Kana zaune yanzu, ina zaunen nan bacci nake ji, to ka san mai bacci basira sa ba ta da yawa. Saboda haka kawai sai kaga kamar wani abu ne kake shi bugu kama kame, jira kake kawai a zo ranar da za a ce an gama, kawai a kulle shi kenan, an naɗe tabarmar karatun sai kuma baɗi. To ita wannan ziyarar a kwanakin nan na goman farko to ta fi daɗi, kuma wato an fi amfana ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah ya ba mu albarkar waɗannan kwanaki, kuma muna roƙon Allah ya saka mashi ranka ya daɗe da alheri, Allah ya sa a mizanin kyawawan ayyuka, kuma Allah ya sa sauran manya a wato da suke ɗabaƙarsa wannan ya zame musu abun kwaikwayo. Ko shakka babu muna jin rashin daɗi na yadda masu ruwa da tsaki waɗanda suke jagorori, waɗanda manya ne, su ne iyaye, ba sa irin wannan. Ina tabbatar muku yanzu a ce misali a ce ciyaman na ƙaramar hukuma ya ɗebo tawagarsa ya zo majalisin karatun Alƙur'ani, kansa ya girmama, bayan ya girmama littafin Allah, mutunta in wato littafin Allah ne, ka zo ka zauna, ba wai wanda yake karatun ka girmama ba. Sannan kuma wannan ɗaga ajin abin ne. Ai Yanzu wannan taron da muke yi a tsawon waɗannan kwanakin, kaddara a ce matsalolin siyasa muke tattauna, wani ɗan siyasa ne ba zai zo ba? Zai zo ne saboda me? Saboda muhimmantar da abun, ba haka bane? To wannan kuma muhimmantar da littafin Allah ne. Dan Allah, akwai abin da ya kamata a muhimmantar sama da littafin Allah? Amma sai kaga wannan baya ciki. Wasu akwai wanda suke ƙoƙari, kamar bara a ce wane ya dan sa wani dan kuɗi a envelope ya aika. Mu ka zo ka zauna ka saurari karatun, ka girmama littafin Allah, ya fi wannan muhimmanci. Gwara kai ka zo, hannunka kar ya zo. Ina jin kun fahimta. To saboda haka yana da kyau, wannan duk yana daga cikin ɗaga ajin littafin Allah, nuna damuwa da abin da ake na littafin Allah. Wayannan majalisan na tafsiri a Ramadan jami'o'i ne, kuma wallahi tallahi in akwai waɗanda ake taimako babu kamar su mahukunta. A nan ake koya wa mutane zaman lafiya, a nan ake nuna musu mahimmancin zaman lafiya, mahimmancin su koyi sana'a kar su zama 'yan ta'adda, mahimmancin su zanto mutane na gari, su zanto 'yan ƙasa na ƙwarai. Da nan ake koya musu, ba haka bane? Ashe kenan ya kamata suna supporting na irin waɗannan majalisan. Ko babu wani support kamar a ce su ɗauko ƙafa su zo su ma ga wace waina ake toyawa, me ake. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, yadda muke gani ana yi a wasu wurare, abun koyi ne kuma abun sha'awa ne, kuma lallai abun a kwarmata shi ne ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya datar da mu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya amfanar da mu da abin da muke karantawa. Kuma kamar da aka sanar da batun a prison, duk da shi ma ya zo a makare, yana cikin abubuwan da duk mun so a gudanar da su tun a goman farko, to amma wa ma sha'una illa an yasha Allah. Saboda haka wannan ƙofa ta gidauniya ta ziyarar prison an riga an buɗe ta daga nan zuwa har Juma'a, Laraba, Alhamis, har zuwa ranar Juma'a, duka ranaku ne na ba da taimako. Don haka yau ma za a nemi wannan taimako, gobe ma za a nema, a kuma ƙofar a buɗe take. Abin da ya shafi magi, magin nan ba gol a wajen 'yan fursuna kamar sa magi. Saboda haka ƙofa a buɗe take ta kawo taimako ko sadakar magi, ko ka kawo katan ɗinsa, ko ka bayar da ledar, ko ka kawo wani adadi na magin, duk dai abin da ya sauƙaƙa a gare ka. In duk wannan bai samu ba kuma, sai a ba da taimakon kuɗi wanda za a duba a ga menene abubuwan da ake buƙata, sai a sassaya musu da wannan kuɗin. Haka shuga, shuga yana da muhimmanci a wajensu, shuga yana da muhimmanci, kuma za a kawo irin dunkulen nan yana da kyau ƙwarai da gaske. Saboda haka waɗannan abubuwan su ne kan gaba. Sai littattafa, kamar irin a ce tarjamar Ahalari, tarjamar Shimawi, Iziya, Risala, tarjamar Qur'ani izu 2, izu 4, izu 5, izu 10, duk waɗannan abin da ya sauƙaƙa, shi Qur'anin ne cikakke. Wannan duk ana da bukatuwarsu a gidan fursuna, da kuma kuɗi. Duk wannan sun fi abin da ya shafi tufafi mahimmanci ƙwarai da gaske. Ba wai don tufafin bai da mahimmanci ba, amma dai wayannan su ne kan gaba wajen mahimmanci. Saboda haka wannan ƙofa su a buɗe take, muna isarwa mutane tun daga yau dai ƙofa a buɗe take. A yau ɗin nan ma za a yi, gobe ma kuma za a yi, jibi za a yi. Wanda ba su zo da shiri ba sai a tara da su gobe. Kuma asusun Muslim Umma, kamar yadda a majalisin safe aka nema, an karanta asusun Muslim Umma ga wanda suke da sha'awar taimakawa. Asusun Muslim Umma, duk dan agaji in ka same shi zai gaya maka, a duk wani official in ka same shi zai baka asusun Muslim Umma, a wawwatse ki a hannun mutane. Saboda haka ta hanyar nan ma ana iya sawa, sai dai duk wanda ya tura to a narration din sai ya rubuta prison, don mu gane cewa wannan tallafi ne da aka ba da shi musamman a harkar taimako na prison. Allah ya taimaki dukkan masu taimakawa. Kuma insha Allah daga nan da zuwa Juma'a za a ci gaba da tattara wannan taimako. Bayan Juma'a za mu ayyana rana wanda insha Allah ta'ala wakilai na Muslim Umma za su yi tattake zuwa gidan prison din. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Akwai ɗimbin 'yan uwa masu neman addu'o'i, muna roƙon Allah ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Kuma muna kare kira ga 'yan uwa a ci gaba da yin addu'a ga wannan ƙasa, musamman kuna ganin abubuwa da suke tasowa masu ban tsoro, yanda abubuwan mai suke ta zama. Ko ni na saya na ga irin tashin da mai yayi, wannan abu ne mai ban tsoro kuma abu ne na takaici. Kuma wannan yake nuna abubuwa guda biyu wanda kowanne yana da ban tsoro. Na farko dai yana nuna zaluncin ƙasar nan, ba gwamnati ba 'yan kasuwa, kowa jira ike samu damar da zai cuci ɗan uwansa, wanda wannan abin takaici ne. Man nan da sauƙi yayi, wallahi daga nan sai a shafe sati 2 ba su yi wani motsi ba, amma kishin kishin in suka ji Shikenan sai kowa ya harba, wanda wannan zalunci ne. Amma rana suka samu don wannan zaluncin gwamnati ce abar zargi. Inda a ce hukumomi masu kula da harkar mai da gidajen mai sun yi aikinsu yadda ya kamata, wallahi ba su isa su yi wannan abun ba. Ina tabbatar maka ba inda za a yi wannan in ba a Najeriya. Nan Nijar in ka shiga, wallahi ba wanda ya isa yi wannan. Malam, ka zauna a Nijar ka gani, na rantse da Allah, naira 10 in aka ƙara akan kuɗin mai sai a yi sati rigima ake. Sati za a yi komai ya
Ulaika annahum mab'usun. Wasu ba su yadda za a yi alkiyama ba ne, a zuba wa azzalimai ido kawai su ta abin da suka ga dama. Man a cikin ƙasa yake, matatar Dangote a cikin ƙasa take. Me ya dalilin tsadar? Me ya shigo da dala cikin wannan abu? To ko a Gabar ta Tsakiyar mai bai yi wannan tashin ba, inda a can ake rigimar man bai zama haka. Amma haka kawai wani azalimi ya zo ya sa mu a kokwana. Amma waɗanda abin ya shafa cikin mahukunta, tun da harka ce ta kashe mu raba, ana ba su package ɗinsu, ana ba su brown envelope, ba abin da ya dame su. Allah yana kallon ku, Allah yana kallon ku. Kuma wallahi kar ku taɓa ɗauka wannan zalunci zai tafi haka kawai. Wannan abu na farko kenan wanda yake nuna lalacewar mu a ƙasar nan. Ba inda ake haka a duniya ba a Najeriya ba. Ba inda ake haka sai a Najeriya. Yi me yasa za mu zama daban? Mu komun mu sai ya zama daban. Yanzu wai har ana hasashen zai ninka kuɗinsa daga nan zuwa sallah. Mu ringa rayuwa irin ta namun daji, wanda ya fi wani ƙarfi ya cinye shi. Haka za a rayu a ƙasar nan? Me dalilin da zai sa a yi haka? Kun kashe matatun na gwamnati, yanzu an zo an samu na ɗan kasuwa. Man nan a cikin ƙasa ake haƙo shi, kuma matatan nan a cikin ƙasa take. Yanzu a ce hukuma ba za ta shiga cikin wannan abun a gyara a sauƙaƙa wa talaka ba? Kawai a bar masu kuɗi su ringa tsotsar jinin talaka yadda suka ga dama. Saboda dama galibi su waɗannan 'yan kasuwar da ake gani a fili, jami'an gwamnati ne suke sace kuɗaɗen talakawa sai su danka musu a hannunsu a riƙa juyawa. Shi ne ba abin da yake faruwa. Wannan zalunci, wannan zalunci Allah ba zai taɓa bari ba. To na biyu kuma, talaka ya zama bai da value a ƙasar nan. Wato shugabanni tare da siyasa ake sun rena talaka, ba su ɗauke shi komai ba. Da in aka ce an shiga shekarar zaɓe, saura watanni zaɓe, to komai daidaituwa yake. Amma yanzu an fa shiga shekarar zaɓe, watanni ya rage a yi zaɓe, don a nuna wa talaka bai da kima, bai da value. Yanzu gwamnati ba ta shi take ba, 'yan siyasa ko da shi ko ba shi, harka ce ta ƙaharu da fin ƙarfi da danniya da murɗiya. Wallahi shine abin da yake nuna. Inda suna da buƙata a wajen talaka, ba za su bari abubuwa su zama haka. To wannan kuma yana da ban tsoro, yadda talaka ya zama bai da kwarjini, bai da kima, bai da mutunci, ba wani abu da ake wajen a ɗan daɗaɗa masa a burge shi irin yadda muka sani a baya. Yanzu an daina. Yanzu da sunan kamfen ɗin ma an daina, don a baka saƙon cewa ko da kai ko ba kai za a yi, harkar ƙaharu ce. To mu kuma mun ce wallahu galibun ala amrihi. Suna tasu, Allah yana tasa. Wa yamkuruna wa yamkurullah. Mu je zuwa mu da su, mu je zuwa mu da su. Wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. In ba ku san talaka ba, ƙarfin sa na Allah ne, ba za ku iya kurewa ba. Don su yanzu gani suke talaka sun gama da shi ta ko'ina, kowa ya bi. In ka duba ma, ba ma maganar me za a gyara ba, ka duba yadda jini ke tsiyaya, yadda abubuwa suke taɓarɓarewa. Amma sai ka ga 'yan siyasa maganar siyasa ce kawai a gabansu. Wane ya yi jikambi ya koma, wane ya yi kaza, an sa omologo, ana tsalle, ana juyi, shi kenan. Komai yana hargitse, kuma tsohuwar watanni a yi zaɓe. Wani irin bala'i ne wannan? Wani irin masifa ce wannan? Wani yanayi ne wanda a baya ba mu san shi ba. To wannan ɗin Allah ba zai bari ba. Ƙarfin talaka ƙarfin Allah ne, ba za ku iya kai shi ƙasa gaba ɗaya ba. Su daina wannan tunanin, don wallahi inda a baya ne yadda muka sani, ba za a bar wa'annan abubuwan haka ba. Za a ce kul, ko da da sunan siyasa ne, tunda zaɓe ya kuso, ya kusato, to za a yi ta ƙoƙarin gyaggyara abubuwa. Yanzu wannan ɗin ma an daina. To wannan abin tsoro ne, saboda ana ganin kamar yanzu komai kawai ko ta riga rugu ta nuna, haka ake gani, kowa ya riga ya bi. To ku kiyaye ta inda Allah zai kullu, ku kiyaye ta, don ana shan, talaka yana shan wahala. Yanzu yau ka zo kankana ta canja kuɗi, komai ya tsefe ya canja. Wani irin bala'i ne wannan? Wace irin masifa ce wannan? Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya tausaya mana. Allah ya tausaya mana. Allah ya duba rauninmu.
Muna roƙon Allah ya shiga lamarinmu. Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka da sunayenka masu kyau da sifofinka masu tsarki. Allah, duk wanda a ransa akwai manufar ya taimaki talaka, Allah ka taimake shi. Duk wanda manufarsu su samu dama su take talaka su murkushe shi, Allah ka murkushe su, Allah ka karya su, Allah ka rusa su. Allah, muna roƙonka ka taimaki gaskiya da masu gaskiya, ka wargaza azzalumai da zaluncin su. Allah, ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Dukkan masu tada kayar baya da masu kulla makirci kafin mu sanin su, Allah ka mana maganin su. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda suke nufin wannan al'ummar da sharri, ka mayar da sharrin su ya kare a kansu. Allah, ka zaunar da duniyar musulunci lafiya. Duk abin da ke mana barazana, Allah ka mana maganin sa. Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke cikin kunci, Allah ka faranye musu. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ci kansu ka gafarta musu. Allah, ka kyautata ƙarshen mu. Allah, ka kyautata ƙarshen mu. Allah, ka kyautata ƙarshen mu. Allah, ka sa mu gama da duniya lafiya. Muna roƙonka Allah da sunayenka mafiya kyau da sifofinka na kamala, ka sada mu da dukkan alheri, ka tsare mu daga dukkan sharri. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا.